بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da ƙwarewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma wanda muke a wannan rana ta Alhamis daidai wannan lokaci. A yau muna sha nawa ga musulunci? 13 ga watan musulunci, wanda ya daidai da 17 ko 18 ga watan Bature, shekara ta 2021. Muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwa mu da gamu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri mai suna abin nan tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala, marubucin wannan tafsiri Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neme dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatun da muka fara a shekaran jiya muna suratul Fatiha, muna ƙarshen wannan sura Allah ta'ala ya sa muka tsaya. Ci gaba da bayanin wannan sura inda muka aje za mu ci gaba. Mallam bismillah, karanta mana surat. Karanta ta. Fatiha din.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A karatunmu da ya gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayan godiya ga da bawa ya kamata shi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, a ƙarshe yake neman bawa ya nemi shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala ga hanyar waɗanda Allah ya wa ni'ima ya tsayo a kanta. Waɗannan su ne annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da sa'in bayan Allah salihai. Ya nemi kariyar Allah da tsaron Allah ya tsare shi daga ɓatattun mutane da kuma waɗanda Allah ya hushi da suwa. A karatunmu mun aje a cikin wannan bayani kuma muka tsaya nan. Ci gaba da bayanin da mallam ya kawo a cikin wannan sura. Mallam ce fa hadhihi suratu, wannan sura ala ijaziha, bisa zaman takaita ta sura ba ta da yawa. Faqad ihtawat ala ma yahtawa alaihi suwaru min suwar alquran. Wa qad ihtawat, ta tattaro ala ma lam yahtawi alaihi suratun min suwar alquran, abin da sauran surorin Qur'ani ba su tara ba. Da zaman ta gajeruwa, dukkan darussan da Qur'ani yake karantarwa manya, to ta tattaro su gabaki ɗaya tana karantarwa a cikin wannan sura mai albarka. Fatadammanat anwa'ut tauhidi thalatha, kuma ta tattaro nau'ukan tauhidi guda uku: tauhidul rububiyya, tauhidin Ɗayantar da Allah da halitta, ka yarda da cewa Allah shi samar da komai daga babu, kuma shi tarbiyyar su har zuwa ga inda ya kai. Yu'khazu min qawlihi, ana rikon wannan kalma ta cewa akwai tauhidul rububiyya inda Allah ka cewa rabbil alamin, ubangijin talikai, cewa Allah ya nuna cewa akwai kenan mutane a halittu suna da wanda ya samar da suwa. Wannan yana gwada mana cewa akwai tauhidul rububiyya a cikin wannan sura. Wa tauhidul uluhiyya, kuma wannan sura ta tara tauhidin uluhiyya, tauhidin kadaita bayu su kadaita Allah da bauta, su zama masu bauta Allah shi kadai. Wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, shine ɗayantar da Allah ta'ala da bauta. Yu'khadhu, muna gano wannan tauhidi inda aka samo shi min lafzin inda Allah ka cewa Allah, wa huwa bi qawlihi, kuma inda Allah ka cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai ɗaya muka bauta, kai ɗaya muka neman taimakon sa. Kenan za mu ɗayantar da kai ga bauta da neman isti'ana. Wannan duka nau'i na tauhidin uluhiyya, ay rubu tauhidin uluhiyya. Wa tauhidul asma'i wa sifat, kuma wannan sura ta taro mana tauhidin asma'i wa sifat da sunayen Allah da sifinsa. Wa huwa ithbatu sifatil kamali lillahi ta'ala, tabbata ma sifofin Allah ta'ala na kammala, allati athbataha li nafsihi, wanda Allah ya tabbata maka ne suwa, wa asbataha rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma sifofin da annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata ma Allah, min gaida ta'adil, ba tare da bata su ba. In Allah ya ce hannu, ka ce a'a, ana nuhin kaza. Wala tamthil, ba musultawa, ka ce irin kaza. Wala tashbihin, babu kuma kamantawa, kada ka ce babu suwa, kuma da kada ka yi musu kama da misali. Ka bar su yadda Allah ya ambata dukkan sifarta ko annabi ya ambata suka sifofin Allah, bai yi musu misali ba, kai ma kada ka yi musu misali. Faqad dalla zalika, wannan yana nuna inda Allah ta'ala ka cewa alhamdulillah, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabatu. Wa tadammana ithbatun nubuwa, kuma wannan sura ta tabbata mana annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi qawlihi, inda Allah ka cewa ihdinas siratal mustaqim, li'anna zalika mumtani'un bidunil risala. Shirya suwa ga hanya madaidaiciya abu na wanda ya hannu in babu manzo. Baka san hanyar da Allah ka san ka bi ba, ko gane hanya sai da manzannin Allah suka so. Don haka shi yasa tafarkin da za a gane cewa wani na akan gaskiya shine biyar annabawan Allah ko manzannin Allah. Wa ithbatul jazai alal a'mali, kuma wannan sura ta tabbata mana cewa bayu suna da sakayya a wajen Allah, a ran kiyama za a biya kowa da aikinsa. Fi qaulihi, inda Allah ka cewa maliki yawmiddin, wa anal jaza'i yakunu bil adal, kuma za a yin sakayya nan da adalci, kowa za a biya da aikin da yi. Li'anna dinil ma'anahu al jaza'u bil adal, domin abin da aka nufi da addini sakayya da adalci. Wa tadammana isbat al qadar, kuma ta tabbata mana sifu abin nan tabbatar da qadara. Wa anna al abda fa'ilul haqiqatin, cewa bawa haƙiƙani na haƙiƙa yana aikata aiki ne, amma a tabbacin abun da tabbata su yana ga Allah. Khilaful qadariyya, sabanin wa'anda aka ce ma ɗan qadariyya, wa'anda ba sai da qadara ba, wala jabariya ko kuma jabariya. Bal tadammana raddu ala jami'il ahli al bid'i, wannan sura ta tara dukkan raddi ga yan bid'a wa dalal, batattun mutane. Inda Allah ka ce mana ina na za mu gano an rabu da suwa, Allah ce ihdinas siratal mustaqim, kowa ka ba da hanya ya ce Allah ya hanya madaidaiciya. Li'anna ma'rifatul haqq wal amal bihi, domin sanin gaskiya da aiki da gaskiya shine abin da addinin musulunci ake ne. Da ka riƙe gaskiya ka aiki da ta, ka samu bid'a. Ita ko gaskiya ba a gane ta da kuma aiki da gaskiya sai biyan manzannin Allah. Wa kullu mubtadi'un dalin, dukkan dan bid'a bata ce na, wa huwa mukhalifun lidhalika, dan ya sa mu hanyar Allah shari'a. Wa tadammana ikhlas al-din lillahi ta'ala, kuma sura ta taro muna tsalaka ibada ga Allah ta'ala shi kadai. In za ka bauta, ka bauta mu Allah, da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ne ya tabbata mana bauta Allah da isti'ana ana yin suna ga Allah shi kadai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala sai ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Bismillahir rahmanir rahim. Ubangiji tabaraka ta'ala ya buɗe wannan sura da basmala, kamar yadda al'ada kowace sura Allah ya buɗe ta da basmala. Malamai sun kawo hadisin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, dukkan aikin da ba fara ba da basmala, wannan aiki katsatse ne. Don haka an sunanta wa musulmi a duk aikin da za a aikatawa ya fara da sunan Allah, bismillahir rahmanir rahim. In za ya ci abinci ya fara da bismillahi, in za ya zama ya ce bismillahi.
In zai buɗe gida ya ce bismillahi, in zai kulle gida ya ce bismillahi, in zai shiga mota ya ce bismillahi, in zai kunna mota ya ce bismillahi, in zai sa sutura ya ce bismillahi, in ma zai cire ya ce bismillahi, sai sa takalma ya ce bismillahi. Dukkan ayyuka na alkhairi da zaka aikatawa kai ambaci sunan Allah, domin koyi da Ubangiji Allah ta'ala da ya fara kowace sura da basmala. Taqaddama kalamu ala basmala. Mallan ce bayani ya gabatu akan bayani akan basmala. Wa amma furuhul muqatta'a, amma wa'annan harufa na farko da Allah ya buɗe wannan sura ta alif lam mim fi awail suwar, ga farkon surori da Allah ya kawo, fasalamu fiha sukutun, tsira ga waɗannan harufa kai shunka, kada ka fassara su, ka tsira ka kama bakinka an ta'aridin limanaha, ka ce sai ka gita ma'anarsa ka yi bayananta, min gairin musnad shar'i, ba tare da kana da isnadi na shari'a ba. Annabi bai fassara su ba, ka bar su nan yadda annabi ya bar su. Kada wani ya fassara, kai ka zo ka fassara, ba su shine tsira. Ma al jazmin bi anna Allah ta'ala lam yanzilha abathan, amma kai kuduri yanke cewa Allah bai saukar da wa'annan abubuwa ba don wasa, bal hikimatin la na'lamuha, sai dai don wata hikima shi da Allah ya sani mu santa ba. Wajibi na dai kai cewa haruffa na Qur'ani kuma ayoyi ne na Qur'ani. Idan za ka ƙirga ayoyin Qur'ani tana daga ciki, amma fasarar ma'anarsu Allah shi an maka sanan abin da yake nufi da suwa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ubangiji tabaraka ta'ala sai fara wannan sura bayan wa'annan harufa bi sai ce zalikal kitab, ai hazal kitabul azim. Sai aka ce zalika kamar wancan yana can nesa, aka yi ishara shi don girmamawa. Shi na mallan cewa hazal kitabul azim, wannan abin karatu littafi mai girma, alladhi huwa alkitabun ala haqiqatil mustamilin ala ma lam yastamil alaihi kutubul mutaqaddimin. Wannan littafi ya haɗu bisa ga haƙiƙani ga abin da duk sauran littafan sun gabace shi ba su da shiya, min al-ilmi azim, game da na ilimi da kuma girma, wal haqqil mubin, da gaskiya bayyananniya. A Qur'ani ba wani littafin Allah wanda Allah ya saukar wanda ya kai Qur'ani a fayyacewa da yan adalci da kuma bayani akan shirye da al'umma bisa ga tafarkin da Allah ka so. To Ubangiji ta'ala sai ce la raiba fihi, wannan littafi abin karatu mai girma, sai Allah ya ce babu shakka ga dukkan abin da ke cikinsa. Komi a cikin Qur'ani babu abin da za a tsamawa, komi riko akai, ba abin da aka ce wato banda kaza. Dukkan abin da Allah ya ce a yi aiki da cikin Qur'ani, kuma ba abin da aka ganin cewa wanga shina da buƙatar kwaskwarima da garan bawul a wani lokaci ko wani zamani ko wani yanayi ko wani al'umma ko wani yanki ko ina. A Qur'ani ya dace da kowane gari, ya dace da kowace al'umma, kuma ya dace da kowane zamani, kuma ya dace da kowane mutane. Ba wani shari'a da zamanin da zai zo wa Qur'ani ya zama cewa ana ganin a gyara shi. Babu shakka abin da ke cikin Qur'ani, wala shakka fi bi wajhi min alwujuhi. Qur'anin Allah ba shi da shakka da kowace irin fuska. Wa nafi raibu anhu, kore ma Qur'ani ko kwanto, yaltazimu diddahu. Idan an ce ba ya da kokwanto, kenan mi a cikin sa? Yaqini, tabbas ne kenan. Ididdur raibu wa shakkul yaqin, domin abin da a kishiyar kokwanto da shakku mine ne shi? Al yaqin, shine yaqini. Fa hadha al kitabu, wanga littafi, mustamilun ala yaqini, yana ɗauke da gaskiyar magana, muzilil lil shakki wal raib, wanda ya koru ga shakku da kokwanto. Wa hadhihi al qa'ida al mufida, wannan ita ƙa'ida ta mai amfani ga malamai, cewa annan nafiya maqsudun bihi al madahu. Idan aka kore abu, abin da aka nihi ga abin da aka kore, to wannan abin da aka kore ma wannan abin yabo. In an ce Qur'ani baya da shakku, kenan abin da ke cikin sa duka gaskiya ne kuma yaƙini ne, babu shakka abin nan abin riko ne. Labudda an yakuna mutadammina li diddihi, kenan babu makawa Qur'ani tunda ya koru ga shakka da kokwanto yana kumshe da abin da ake kishe shakku da kokwanto. Menene shiya? Yaqini. Wa huwa al-kamalun, shine wannan Qur'ani yana ɗauke da kammala, li'anna al-yaqin adam, domin korewar rashin abu, wal adamul muhadad, kenan abin da aka kore tsintsan abin da ake shati ne, la madahu fihi. In an ka ce abu ba ya da kyawu, to shi babu ba a yabo a cikinsa, amma kore mai rashin kyawu, to shi nan ta sai an ce mai kyawu ba. Falan mashtamala alal yaqini, lokacin da wannan Qur'ani yana ɗauke da gaskiyar magana yaqini, wa kana al hidayatu la tahsilu illa bil yaqini, ita ko shari'a ba a samun ta sai da yaqini, ba a shari'a da shakku. Idan kana buɗe shari'a, ba ka buɗe shari'a da shakka, to mu dai ga mu dai ko kaza ake ko kaza ake, kenan ka tabbata ba shari'a yake ba. Wanda an bisa shari'a shine wanda an riƙe da yaqini. Idan ka ce za kana ƙofa Atiku yanzu, Zai amma kar ce kana shakkun hanyar da kaka bi, kaga baka da shari'a bisa hanyar kowa tukaki. Amma wanda adda shakka shi yana cikin me shakku, ba cikin shari'a. Amma wanda ya riƙa hanya dahir, to shi ba ya da shakku, ba ya da cikin shakku akai, kuma ba ya da bata. Sai don haka sai Allah ta tunda Qur'anin bai da shakka, ana buɗe ina gare shari'a gare. Don haka Allah ce hudan lil muttaqin, Qur'ani shari'a na ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su. Wal huda ma tahsul bihi al hidaya min ad-dalala wa shubhi. Abinda aka ce ma shari'a, abinda ake ka tabbatar da shari'a daga hita daga bata da shubha. Duk abinda kaka riko akai ne ka hita daga bata da shubha, to ka fada ma shari'a. Amma duk abinda kana cikin bata da ruduwar kai da shubha yayaye, to wannan ka sa ka hita daga shari'a. Wa ma bil hidayati ila suluki tariqil nafi'a, Qur'ani yana ɗauke daga shari'a wanda ka sa daga zuwa ga hanya mai amfani. Allah ta'ala sai ce hudan, ya ce shari'a na ga waɗansu mutane. Wal hazful ma'mul, shahe wanda an kai ma'amuli, lam yaqul hudan lil maslahatil fulan, ba a ce Qur'ani shari'a na ga maslaha kaza ba, wala li shay'in fulani, ko kuma dan wani, ba maslaha wani yanki ba ne ko maslaha wasu al'umma ba ne, ba maslaha ta tauga ba, a'a, shi Qur'ani dukkaninsa shari'a ne. Iradatul umumi, Allah yana nufin duk Qur'ani, komai a cikin kusa Qur'ani shari'a ne. Wa annahu hudan lil jami'il masalih ad-daraini, Qur'ani shari'a ne ga dukkan maslaha ta gida biyu, duniya da lahira. Shi mai baɗar duniya bisa ga shari'a a Qur'ani zai bi, mai baɗar lahira bisa ga shari'a a Qur'ani zai bi. Dukkan wanda ya bar Qur'ani a wajen biɗar duniya ya ɓace, kuma kwabbar Qur'ani a wajen biɗar lahira shi ma ya ɓace. Fa huwa murshidun lil ibadi ila masalih al usuliyya, Qur'ani yana shaida bayu zuwa ga mas'aloli na asali wal furu'iyya da na furu'a. Mubayyin lil haqqi min al batil, Qur'ani ka bayyana mana gaskiya daga bata. Wasafihi min ad da'if, Qur'ani ka bayyana mana abinda a ingantacce daga mara mai rauni. Wa mubayyinin lahum kayfa yaslikuna tariqun nafi'a lahum, kuma da Qur'ani na muka gane hanyar da za mu shiga mai amfani ga bayu a cikin duniya, fi duniyahum wa akhirahum, a duniyarsu da lahirarsu. Ta ina aka faɗata? A Qur'ani. Wa qala fil mawdi' al-akhar, a wani wuri Allah ya ce hudan linnasi, Qur'ani shiriya na ga mutane, bayan can ya ce ga masu tsoron Allah. Fa amma sai Allah ya game ga wanga wuri. Wa fi hadha al-mawdu'u, amma a wani wanga bagire da muka magana sai gairu shi kan bai ce ga mutane ba, sai ce hudan lil muttaqin, li'annahu, domin shi Qur'ani fi nafsihi hudan lil jami'in nas, a Qur'ani ga baki ɗaya shiriya na ga kowa da kowa mutane. Fal ashqa'u, tababbun mutanen da ba su riƙi Qur'ani ba, lam yarfa'u bihi ra'san, wa'anda ba su ɗaukan su suka karɓi Qur'ani ba, wa lam yaqbu hudullahi, ba su karɓi shiriyar Allah ba, faqamat alaihim bil hujjatu, hujja ta tsaye a kansu cewa sun san gaskiya ba su yi aiki da ita ba, wa lam yantafu bihi li shiqa'ihim, ba su yi amfani da gaskiyar ba don taɓe wasu. Allah shi kare mu. Wa ammal muttaqun, amma sun ba tsoron Allah, allazina ataw, wa'anda suka zo bi sababil akbar, da dalilin shari'a mafi girma. Menene shi? Li wusulil hidayati, don saduwa zuwa ga shari'a. Menene ka kai ga shari'a? Shine Allah ce huwa taqwa, tsoron Allah, allati haqiqatuha, wanda ita ce haƙiƙanin da kai mutum ga shari'a. Sai ga tsoron Allah kaka bi abinda Allah ka cewa da abinda manzon Allah ya ce. In ba ka da tsoron Allah, sai ka bi abinda ran haka so da abinda wani ya azaka da abinda ka gada a gidanku, wanda ya saba ma nassin Qur'ani, ya saba ma nassin sunnan manzon Allah. Ittihazin ma baqa, sai ya riki abinda ma ya buƙa suhudullahi, abinda ka wanzar da shi daga fushin Allah, wa azabihi, da azabarsa. Bittisali awamiri, mai tsoron Allah shine ka kiyaye kai ne ga abinda kai fushin Allah da saduwa da umarnin Allah, wajtinabin nawahi, da lisata hana Allah. Fahadu bihi, da wannan suka samu shiriya. Fantafa'u gayatul intifa, su masu imani sun amfani haƙiƙanin amfanuwa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku masu imani, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku mafita ga duk inda kuke a duniyar ku. Fal muttaquna, su masu tsoron Allah, humul muntafi'una bil ayatil qur'aniyya, su ne waɗanda ka amfanuwa da ayoyin Qur'ani. Mai tsoron Allah shi za a ce ma Allah ya ce a yi, ya je shi, dan ya san abin da a wajen Allah zai biya ne. Mai imani shi ka kula da Allah ya ce a bari ya bari, dan ya san in bai bari ba abin da zai biyo a kansa.
Babu mai amfanuwa da ayoyin Qur'ani sai waɗanda masu imani. Kuma wal ayatul kauniyya, masu imani suka amfanuwa da ayoyi na kauniya na duniya, caccanzawa dare da yini da mutuwa da saruwa da ke faruwa, wane ya mutu an aihi wane, duniya an yi girgizar ƙasa, an yi wane ne, an yi kaza. Wannan hina gane cewa lallai Ubangiji ta'ala yana ta da waɗannan abubuwa na don ya zama wa'azi da gargaɗi ga mutane. Duka mai gano hakan sai mu hatsi imani. Mallace wa annal hidayata nau'ani, ita shari'a kashi bita. Hidayatul bayan, akwai shari'a ta bayani wanda tana game kowa da kowa, da kahiri da mumini, kowa yana cikin hidayatul bayan. Wa hidayatul tawfiqi, akwai hidaya ta dacewa, ka riƙa abin da Allah ka son a riƙa. Fal muttaquna, su ma tsoron Allah, hasalat lahum hidayatani, sun samu wannan shari'a guda biyu, sun samu shari'ar bayani kuma sun samu shari'ar ta tawfiqi. Wa ghayruhum, waɗanda ba masu imani ba, lam tahsul lahum hidayatu tawfiqi, ba su samu shari'a ta tacewa ba. Za ka ga kahiri kayi mai bayani, ko wanda ba shi da rabo ko ɗan bid'a, an gaya mai nassi, annabi bai yi abu ba, wannan abin babu shi, babu Qur'ani, babu hadisi, sai ya yi ma ƙuru-ƙuru da ido kamar ya yarda, amma saboda shiriya ɗaya ta bayani, Allah bai aza ga dacewa ba bi sunnan manzon Allah, sai ya gace to shi dai wallahi mu dai muna yana da mu kaza, sai ya ba da wani uzurin da ba Qur'ani ne ba, ba hujjata ba, ba hadisin manzon Allah ba ne. Kaga wannan hidaya ɗaya an kai mata bayani, amma ba a datar da shi ga gane addinin Allah ba. Allah ka gane mu addinin ka. Wal hidayatul bayan, ita shari'a ta bayani, biduni tawfiqi, ba tare da an datar da kai ba lil amali ga aiki, biha laysal hidayatul haqiqatut tamma, wannan ba shari'a ta ba cikakka shari'a. Allah ka shirya da mu shari'a cikakka. Allah ya ce:
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ubangiji baraka ta'ala ya buɗa mana wannan sura da siffa ta masu imani wa'anda wannan Qur'ani yake zama shari'a a kansu. Sai Allah yake ƙara fayyace mana wa'annan masu imanin da Qur'ani ke zama shari'a a kansu, masu wannan sifofin da ke zuwa. Duk wanda ya cika wa'annan sifofin da ake zai na waɗannan ayoyi guda biyar, ka gaya mai ɗan aljanna nan. In dai ya cika su, ya yi aiki da abin da suka ɗauke da kashiya, wannan mutum ɗan aljanna na, Allah ka sa mu cikin su. Summa wasafal muttaqin, sannan Allah ya siffanta mana masu tsoron Allah bil aqaid wal a'mal al batina wal a'mal al zahira, wayanda suka masu tsoron Allah nan wayanda a ɗauke da aƙidodi na gari da kuma ayyuka a ɓoye da bayanansu. Yatadammana taqwa lidhalika, suna ɗauke da tsoron Allah cikin aikin nasu. Faqala, sai Allah ce: allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abin da ba su gani ba, suka yi imani da akwai wuta, akwai aljanna, akwai duk abin da annabawan Allah suka ba da labari da abin da Allah ya faɗi, wanda hankali ɗan adam bai iya kamowa, bai iya kai garai, sun yarda da shiya. Wannan haƙiƙatul imani, shi haƙiƙanin imani. Wa huwa tasdiqut tam, sun gazganta cikakken gazgantawa, bima akhbarat bihi rusulu, ga dukkan abin da manzannin Allah suka ba da labari, mutadammanatan lil qiyad lil jawarihi, kuma suna ɗauke da jayuwa ga gabobinsu. Yin imani suka wannan ya nuna suna aikata aikin da wannan suka jin tsoron wutar da an kace ba su gane ta ba, suna aikin da suka aikata cewa da gaɓoɓinsu abin da kai su ga aljanna ba na sun gane ta ba. Walaysa sha'anu fil imanu bil ashiya al mushahada, wannan imani baya cikin a ce kai imani da abin da idon ka gani, bai hissin ga idon ka. An ce ma kai imani da kaza ka gani, ai Qur'ani yanzu kowa ya gane. Wannan imani da Qur'ani yana ɗaukar imani da gaibi, don ba ga sanda aka sauka da shi ba, amma dai kaga abin da ke cikinsa ya gagari kowa koyi, ya ishe ka gaban ka ido ka gane cewa Qur'ani littafin Allah na gagar misali. Amma a lahira mi a gare ka na alamar cewa akwai wuta, akwai aljanna, akwai sawar siradi, akwai mi? Sai dai labarin da ka jiya daga annabawan Allah su da ka aiki da shi ya, amma ba ka ga wutar ba, ba ga aljanna ba. Fa innahu la yumayyizu biha muslimun min al-kafiri, abin da aka gani da shi ya ga ido, wannan bai sa a yi tamyizi a ce an gane ma kahiri da mai imani, sai da imani da abin da a ɓoye. Wa inna ma sha'anun fil imani bil gaibi, hina daga cikin abin da a sha'anin imani da abin da a fake, allazi lam yanarahu, wanda ba mu gane ba, wa lam nushahiduhu, ba mu halarce shi ba. Wa inna ma nu'min bihi, mun yi imani da shi ya me yasa? Li khabarillahi don labarin Allah, wa khabar rasulihi, da labarin manzonsa. Wa hadha al imanu, Wanga imani allazi mayyaza bihi almuslimu min alkafiri, wanda shine ya bambanta tsakanin mumini da kahiri. Li'annahu tasdiqun mujarradan lillahi wa rasulihi, don shi a gaskantawa kai tsaye da Allah da manzonsa. Fal mu'min, shi mai imani, yu'minu bi kulli ma akhbara Allah, ya yi imani ga duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari bai da shi ya, aw akhbara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko ya imani da dukkan abin da manzon Allah ya ba da labari, sawa'un shahadahu, shin yana ganin shi kamar da muka ganin Qur'ani, aw lam yashhaduhu, ko bai ganin shi ba idan ganin magana kiyama take a cikin mu. Wa sawa'un fahamahu wa aqalahu, shin yana iya fahimta abin, hankalin shi na iya kamo abin ya gano shi, aw lam yahtadi ilayhi al-aql huwa fahamuhu, ko kuma hankalin shi da fahimta ta ba ta iya kamo wannan abin shi wance shi. Bi khilaf zanadiqa al-mukaththibina bil umuri al-ghaiba, sabanin zanadiqawa wa'anda suka karyatar da al'amarin kiyama na gaibu, li'anna uquluhum qasira, sun ta zuka hankalinsu sun kasa ganin su, sai suka ce to babu shiya. Wannan yana daga cikin abin da a condemning na abin da ya bata tauhidin ash'ariyya, suna tsayawa akan sai abin da hankalinka yi. In hanka ce ma Allah yana da hannu, to in hankalinka ya ce to sai ya ce maka ya hannu da yana da yatsa, in yana da yatsa kaka shike, in yana kaza. To wannan tambaya, to tunda hankali na iya tambaya wagga har aka yi to hankali ba yadda. To kaga wannan a sa hankali ga imani hauka ne. In an ka ce Allah yana saman al'arshi, sai ce to hankalinka na iya ce maka to kayan al'arshi yana ina? To shi ko faɗa ma Allah na son kayan al'arshi inda yake. Shi dai Allah ya ce na saman al'arshinsa, kayan al'arshi ɗaya sai inda yake. Wannan imani aka so. In ka sai kawo hankalinka da'a, sai ya tambaye ka ina an yi sama, an yi ƙasa, an yi ruwa, an yi komi, kuma komi akwai wanda ya shi Allah. To shi ko Allah fa, to hankalinka ya faɗa maka ansa. Za ka shiga? To tsaya kawai inda hankalinka yake yadda. Hankalinka ya gane ko bai gane ba, ka bar ƙauya ka miƙa ma Allah. Walam yahtadu ilaiha, don haka su tunda hankalinsu bai gano ba, ba shirya akan wannan ba. Fakazzabu bima lam yahidu bi ilmihi, suka karyatar da abin da duk hankalinsu iliminsu bai kai ba. Wa fasadal uqulum, suka bata tunanin hankalinsu. Wa marajat ahlamuhum, suka rusa tunaninsu a wajen mahalkai tunanin da su ɗalƙi ga wasu abuwa. Wa zakat uqulul mu'minin, amma su zukatan masu imani sun haka, almusaddiqina, waɗanda an masu gaskiya, almuhtadina, shiryayyu, sun kaskanka bihi dallahi, da shirya Allah. Allah ya shirya su da wannan. Fa yadkhulu fil iman bil ghaibi, hina shiga imani da abin da afake, imani bi jami'i ba khabar Allah bihi, imani da duk abin da Allah ya ba da labari akai ne, min al ghuyubil madiya, na abubuwan gaibi suka wuce, Annabi Musa, Annabi Adam, Annabi Nuhu, da abin da suka faru a kansu, labarin Adawa da Samudawa da Fir'auna, duka ba wanda muka gani gaibi na gare mu, amma mun yarda tun da Qur'ani ya faɗa muna haka abin yake ya faru. Wal mustaqbila, da abin da kuma a gaban mu. A gaban mu muna da mutuwa, in mun mutu za a kwance kabari, za a tambaye mu a cikin kabari, za a tashin kiyama, za a tarurin tsaya, za a rabon da takardu, za a yi hisabi, za a shiga wuta, za a shiga aljanna. Ba mu gani ba, amma mun yadda duk Qur'ani ya gaya mana suwa. Wa ahwalul akhirah, da halayen lahira da za mu shiga ciki, wani wuri muna tsaye, wani wuri muna ana rabon takardu, wani wuri muna zuwa muna karyo muna, wani wuri muna hawa saladi, har inda za mu kai aljanna Allah ya sa mu ciki, har inda wasu za su faɗa wa cikin Allah ya kare mu gare ta. Wa haqa'iqu awsafillahi wa kayfiyatiha, da haƙiƙanin sifofin Allah da kaifiyarsa duka mun yarda da suwa. Wa ma akhbar bihi rusulu, duk abin da manzon suka ba da labari, min zalika, na wannan abin, su masu imani sun yarda da wannan. Fa yu'minuna bi sifatillahi wa wujudiha, mun yarda da sifofin Allah da samuwarta. Wa yataqinunaha, ko muna kyautata ta yadda take. Wa lam yafhamu kayfiyataha, amma ba mu iya fahimtar yadda kaifiyar Allah ta sifofinsa yake. Summa, sannan Allah kala ya ce wa yuqimuna salata, bayan sun yi imani da gaibi, masu imanin da Qur'ani yake zama shida a kansu su ne waɗanda ka tsayar da sallah. Lam yaqul, Qur'ani mai ce mana ba yaf'aluna salata, masu aikata sallah ba, sai ce masu tsayar da sallah. Dan kasan ba yin sallah ba sai ka tsaye ta. Da yawa masallata suna yin sallah na ba su tsaye da sallah ba. Ay ya'tuna bi salati, suna zuwa da sallar nan, li'annahu la yakfi fiha mujarrad al-ityan bi suratiha zahira, ba za su zo da sallata ba kawai ɗaya da siffarta ta bayyane, an gane haka kana ruku'i, ka taso, ka zauna, ka yi tahiya, ka tashi, ka sallar. Wannan ba haka da suka yi ba, a'a, suna ba da sallar nan da haka da fa iqamatu salati iqamatu zahira, Abinda a tsaye sallah, tsaishe ta a bayyane, wa itimamu arkaniha, da cika rukunanta gabaki ɗaya, wa wajibatiha, da cika dukkan abin da aka yi wajibai, wa shurutiha, da shuruɗanta, wa iqamataha batina, da cika salamatu ruhiha, da tsayuwa da ruhinta. Kana sallah, kana aikace, a zuciya kana shaida ma, sanda kace Allahu akbar, zuciya kana gwada ma Allah nan mai girma. Sanda kace subhanallahi wa bihamdihi, zuciya kana gwada ma Allah subhanallahi na yana da girma, subhanallahi alazim, subhanallahi a'la, Allah zuciya kana gwada ma girman Allah. Sanda kace subuhun qudusun, a zuciya kana gwada ma girman Allah. Sanda kana karatun Qur'ani, kana tadabburin abin da ke ciki, ayoyin Allah na azaba, kana tsoron Allah ka da gare su, ayoyin Allah na rahama in ka ci musu, kana roƙon Allah ya baka su. Wa hudurul qalbi fiha, da halarta zuciya a cikin wannan sallah taka. Wa tadabbur ma yaquluhu, kana tadabburin abin da ka faɗa, wa yaf'aluhu min hada, abin da ka aikatawa. In kana ruku'i, ka sannan a wurin ruku'i ga yadda za ka aje hannuwanka, ga yadda banka ya kamata ya tsaya. In ka taso daga ruku'i ka je sujada, a ina ya kamata ka sujada hannayenka? Kana kula, annabi ya ce ana aje hannu wuri kaza, ana zama wuri kaza, ƙafafunka suna kaza. Kowane aiki kana yi ne kuma kana tunanin yadda mai aikin ya ce a yi, ba kana aikatawa ɗaya kawai ba. Idan ka yaro ya je kara, sai ya matso ya kwasawa ɗaya kai wanga kai kaɗa shi nan, wanga kai kaɗa shi, ko shi an ka ce ɗauko shi kaga sai ya wahala. Bai shiryawa ya tsara su, shi mai da su gehe guda, sai in ya aza waɗanda suka dibi yamma, in zai ɗauko suka su dibi gabas, suna ɗarmuwa, aiki ya same shi. Saboda mi? Ya matsawa ɗaya ya kwaso. To in za ka aiki ibada, yadda ka san tsarin rayuwa ne, kowane ana aje shi a inda kana sallah, akwai inda an ka ce ka diba. Annabi ko ƙaba da an ka ce dibin ta yana da lada, in ya tai a ƙaba, annabi in ya tada sallah bai dibin ƙaba. Kai amma kana sallah kana dibin wai, sai nan shaidan ya gwada maka wai ruhin ga ashe abin ga honka shidda gana kaza. Wai sannan shaidan zai gwada maka komi da akwai cikin sallaci. Ka da kanka sama kamar wanda kamar an koro raƙumi haka ya diba sama, wai ka sallan sama. Kana sallah ka je wurin ruku'i, amma ka yi wani tsozo kamar ban abin nan bishiya, baka miƙa sujada ka ba. Ka je wurin sujada, hannuwanka dama, wani na gabas, wani na yamma. An ce ka dibi alƙibla su zama daura da kunnayenka ko ka hudunka, ba haka ba. A'a, ka aikata kowane aiki yadda mai aikin ya karanta. Wannan da wannan na qala Allahu fiha, Allah yake a cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah ta ne da alfasha da munkari, amma in an cika waɗannan ka'idodi. Rashin ba mu cika su shi yasa ga mu nan kullun cikin sabon Allah da kurakurai a rayuwarmu da sabon Allah iri-iri, don bata hana mu alfasha ba da munkari. Me yasa ba mu bayar da abin da ya kamata a bayar ba? Wa hiya allati tarattabu alaiha thawabu, sallah irin wannan ita ce ke samar da lada akan ta. Fala sawabu li abdi min salatihi, babu sallah ga bawa a cikin sallah ta illa ma aqala minha, sai abin da yayi hankali cewa nan ga ya san aikin da yake. Amma ɗaya yana sallah na, wai kaga wani sallah ma kaga kamar koro shi an kai yana shika a rayuwar duniya. In yana aiki, in tela ne, ya iya tsatsa tsatsa shi muka ɗinki, shi haɗa bakin tela, shi haɗa wanga, in zare guda ya to sai ya kace shi, ya daidaita shi, kada a ga illar ɗinki ne. Idan mesin na ya tsayawa ɗan bulo guda yana kusan minti 3 don seti ɗinsa ya daidaita kawai ya gota ma wani, saboda abin inganta a san cewa maginin ƙwarai na ya aiki. Idan komai wace ibada yake, yana tsayawa shi na ƙwarai. Amma inda yake dambalalle, inda yake rago, inda yake wawa, inda yake sauna, inda yake mara wayo, wai ga ibada ta nan kan da ya je shi dai shi huɗu ya ƙare. Daga ce alhamdulillah rabbil alamin, rabbil alamin, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar. Haba, ko kai aka ce ma a wannan dan girman Allah a rayuwarka kawa Allah azalci kai kai, ko babu lada, ko ba lada ga sallah, a matsayinka musulmi, a matsayinka wanda kai imani da Allah, kai yadda da cewa shi ya samar da kai a cikin duniya, bai yi maka alƙawalin aljanna ba, bai yi maka ce da wuta ba, amma girman Allah shiga a ranka, ka zo masa Allah sallah, kai mai sallar minti 2 ko guda, ka kare, ka ce ka ƙara sallah, ai ka san ka zalunci Allah, ba kai Allah adalci ba. Balle haka sanni fa sallar nan taka ita ce asbabun tsirinka, ka tsira ga shiga wuta, ita ce asbabun arzikinka, ka samu shiga aljanna. Amma kana aikata ta irin yadda ka ga dama, ba irin yadda an ka ce kai ba. Allah ta'ala ya samu gane. Hayya masu imanin nan, sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, ga abin da mun ka shi da shi na dukiya suna ciyarwa dan Allah. Fa yadkhulu fihi nafaqatul wajiba, suna shiga cikin ciyarwa wanda a wajibi, kan zakata, kamar zakka, suna hidda zakka ga dukiyoyinsu. Allah ka sauwaƙa. In ka tai ƙauyuka ana zakkar damma, ana zakkar abubuwa gwargwadon hali.
Amma kuna alƙarya kowane yawa Allah baturci sai an haɗu an ƙi zakka. Sai dai an ce wasu na yi amma suna sa a yi layi, wasu ko suna yi suna buɗe sarkunansu da ƴan uwansu. In ba ka yi aniya ba sai ka saka ta ɓaci, saboda ka ba wanda Allah bai cika ba ba. Allah ya sa mu gane. To suna bayar da zakka wanda Allah ya ce su bayar. Wa nafaqati ala zawjati wal aqarib, kuma suna ciyarwa ta wajibi ga matansu da ƴan uwansu na kusa, wa malikin da bayansu, wa nahun da bayan da makamantansu. Wa nafaqatul mustahabba, kuma suna ciyarwa ta mustahabi bi jami'i turqul khair, suna ciyarwa dukkan hanyoyin alkhairi. Za a aikin masallaci za su sa dukiyarsu, za a aikin makaranta za su sa dukiyarsu, suna taimaka ma talakawa, suna taimaka ma maƙwabta, suna taimaka ma marayu, dukkan nau'in hanyoyin alkhairi suna yi. Wannan ciyarwa idan na an ka kware mu, idan za a cewa za a aikin Allah irin masallaci ko makaranta za a ginawa, sai kowa ya tsira musu alhaji ido. Kai da adda ƙarfi ina ba shi Allah ya baka ba, shi ajarinka ai da shi ka faɗa abinci ko to ta haika ba Allah aiki, kai ma ka ce yanzu kai ko za ka yi buga bulo 100 amma don Allah ka yi ba a biyan ka. Shi ko wanga ce zai buga 10, wanga ce to ni da ma abin da aiki na ɗaukar yashi, ni ko zan kawo mangala guda ko tifa guda. Kaga kowa taro yayi, amma sai ku bar mu alhazai lada su shige aljanna. Zahabal ahlud dusuri bil ujur, a kwashe kuɗi a ji daɗin duniya, a ji daɗin kuma lahira, a barka kai kana nan sa kai baki baka da aikin da kawo Allah. Allah ka sauƙa mana. Suna ciyarwa ta kuma ayyuka waɗanda ba mustahabba ba wajibai ba na mustahabbi. Allah ka ba mu iko. Walam yadhkur munfiqul alaihim likasaratil asbabihi, ba ambaci wa'anda suka cewa barin hanyoyin ayyukan alkhairi yawa gare wata nau'a ahlihi da nau'ukan masu ciyarwa, ba a ce su wani wani ba, amma dai dukkan ayyuka na alkhairi kaka yadda a tashi wa Allah aiki ka rasa saka naka ko abin kaɗan na karkare na da abin da za ka basuwa, amma ikuka ga abin da ka rasa basuwa. Wa annan nafaqata bin haythu hiya, ita ciyarwa ta take alqurbatu ila Allah, tana kusantar da bawa zuwa ga Allah. Sai Allah ya hwani wa ata bi min dallan ala tab'idin, don ya gwada mana sashi suna ciyarwa min daga cikin abin da an ka basu, ba duka an ka ce ka mika ba. Liyabbahum don ya faɗakar da su annahu lam yarid minhum illa jasa'an yasiran, ba a ce ka ba da duk abin da ka mallaka ba, dan abu na dan kaɗan cikin abin da ka mallaka ka bayar min amwal cikin duka su gairar darun lahum, wa bai cuta maka ba, ka miƙa ka dawo kai ko gwamnati wani shi ma tsaye, a gwargwadon nauyin ka san iya matsayinka, karkare na da shiya ka ce to Allah mi zai da 20, Allah yana yi ma da naira 1, Allah yana son naira 1, kaka ce wai naira 20, to mi zai da naira 20, ana magana Dubai ni mai 20 mi zan cewa a sa naira ka 20, Allah yana son ta. Abinda Allah in kun sa naira 20 ku dubu nawa an ga samu mutum dubu sun sa naira 20, ai an samu dubu nawa? 2,000? Ha, sun yi 2,000, mutum dubu 20,000, 20,000. To shi ba su ba da wata kafa ba, kaga ashe 20 ba ta faɗi ba. Allah ya sa mu gane. Kowa ya ciye su a gwargwadon abin da Allah ya bashi. Bal yantafi'una hum bi infaqihi, suna amfanuwa ne su da ciyarwa da sun ka bayar. Wayan tafi bihi ikhwanihim, kuma ƴan uwansu sun amfana da wannan cisuwa. Kai kanka da ka bayar za ka dawo kana daɗi, wanda ka ba yana nan yana godiya. Da an ci alhaji wani a wallahi muka wallahi ba mu rinawa kullum ne mana koran ya bani kaza, amma kana nan dan kwanfatara kai kana da, amma kullum kana iyaka ɗaya ka biyo da motar ka ce wai ka ce wai ba a san girman mutane ba. Ina mutane suke da girma ko baka san kai ma baka san darajar mutane ba. Ah, kai Allah baka ba ka san kowa da samu, kuma kai ka ce a san girman ka. Ai mai baɗe girma shi ka ba da girma ne. Allah ya sa sai abu ne kai. Wa qawluhu, da Allah ya ce abin nan, Allah ya ce abin nan rizqnahum mimma razaqnahum, daga cikin abin da kasa su. Isharatun, wannan nuni na ila anna hadha al-amwal, wa dukiya da kaga an baka, allati baina aydikum, wadda aka hannunku, laysan hasilatun bi quwwatikum, ba ta faru na dan ƙarfin ku ba. Abba mallan, ai wallahi bala'i mun kai dole Allah ya gano cewa namiji nake bani, ba haka ne ba. Wala milkikum, ba mallaka kuta ba ta ƙarfi Allah ba ku, wa inna ma hiya rizqun lahi, ita dukiya arzikin Allah ne, allazi khawwalakum, wanda Allah ya halifanta ku ku riƙe mai, wa an'ama bihi alaikum, ya ni'imta ku da shiya. Fa kama an'ama alaikum, yadda Allah ya ni'imta ku, wa faddalakum, ya fita ku ala kathiri min ibadihi, bisa ga sauran taron mutane ba a ba su ba. Fashkuru, to ku godiya ga Allah, bi ikhrajil ba'di, da fitar da sashen dukiyar nan, ma an'ama bihi alaikum, abinda an ka ni'imta ku akan ku, ku ko ku yalwata su.
Wa wasa'u ikhwanukum, ku yalwanta mu yan uwanku ma'adumi ne marasa. Wa kathiran ma yajma'u Allah ta'ala bayna salati wa zakat, da yawa Allah ta'ala yake haɗawar sallah da zakka fil qur'ani, da cikin qur'ani. Li anna salatu, domin ita sallah, mutadammanatu lil ikhlas lil ibadati, ita na ɗauke da ikhlasul ma'budi, tsalkake abin bauta shi kadai. Ku tsalkake Allah da bauta in wajen sallah ku, in kun tsaya ku aje tunanin duniya, ku aje tunanin komai naku, ku tunanin Allah, ku fuskanci Allah. Wa zakatu, ita ko zakka, nafaqatul mutadammanatul ihsani alal ibadihi, ita ko aiki ne wanda ya kumshi kyautatawa ga bayan Allah. Ku kyautata musu da abin da Allah ya baku. Allah ya fifita ka a cikin garinku, a shiyarku, a unguwarku, a cikin gidanku, kai Allah ya ba zara ka ɗara saura, to ka zo ka waiwaya bayan ka yayyafa ma bayan Allah da kuma Allah bai ba su, kuma ba don rashin su ba, ba don Allah bai san su ba, a haka dan Allah ya tsara duniya. Wa anwa'us sa'adatul abdi, kuma wani na uku na arzikin bawa, ikhlasul wa abudi, tsarkake Allah da bauta, wa sa'atihi fi naf'il halqi, da kuma yalwantawa ka a wajen amfanin bayu, sai ka samu allon dan arzikin Allah da Allah ya alƙawarin bayarwa. Kama a nan unwanu shiqawati, kamar yadda shi ko alamun taɓewa al'abdin bawa, adamul hazaini amraini minhu, idan ka rasa waɗanga biyu gare ka, ba ka tausaya wa bayan Allah, kuma ba ka taimaka, ba ka kula da tsarki Allah ga bauta, to kai hasara. Fala ikhlasun wala ihsanu, kai a rayuwarka ba kyautatawa, babu ihsani, kai baka amfani kanka ba, kuma baka amfani kowanka ba, kai rayuwarka cuta makanka dai kai a rayuwarka. Allah shi kare mu. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kura kuri Allah shi gafarta mana, haɗuwa mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Yan uwanmu da ba su da lahiya na asibiti da gidaje, Allah ka ba su lahiya. Akwai Malam Maliki yana fama da rashin lahiya, Allah ya ba shi lahiya, ya sauka mishi, kuma alhamdulillah ya ji dama. Allah shi ƙara ƙarfar da abin nan ƙarshen sa, mai tawo gidansa cikin iyalinsa lahiya lau. Da Malam Abdullahi Yabo, da Malam Abdullahi shi ma makwacin dauran, da sauran bayan Allah daban-daban da ba su lahiya, da Malam Salihu, da Malam wa Sifa, oh Sifa wanda ya haɗa.